Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa inda za mu haɗu da ku a wani ɓangaren kuma na cikin wannan kasuwa, babbar kasuwa ta birnin Niamey a jamhuriyar Nijar, inda muka zazzagaya da ku a wurare daban-daban. Yanzu mun zo ɓangaren masu ɗinki, inda su ma suna da alaƙa da watan Ramadan, musamman ma idan Ramadan ya shigo mutane sukan yi shirin sallah, akan kawo musu ɗinkuna, waɗansu kan gama, waɗansu ba su gama. To muna son mu ji irin ra'ayinsu yanda suke fama da jama'a a wajen ɗinkin su. Haka za mu zagaya mu ga su ma masu sai da yaduka da masu sai shadda, saboda su ma suna da alaƙa tsakaninsu da masu ɗinki. Idan muka lura za mu ga ga mai shadda, mai sai da shadda, mai sai da yadi da mai ɗinki. Su ma sai mu ji ta bakin su ya kasuwar tasu take kasancewa a cikin wannan wata. Sai ku biyo mu tare da abokin aiki na Ishaq Arzika Dogo wajen taya ni gabatar da wannan shiri.
Ga mu a ɗaiɗaikun shagunan cikin kasuwar Grand Marché, ɓangaren masu sayar da shadda, wanda suna cikin abubuwan da ake mayar da hankali a kansu a kwanakin sallah, saboda su ne ake kayan sallah da su a fito a tsaf daren da kam a ranar sallah. Ku biyo mu mu tattauna tare da
Umar Mai Zumbu.
Malam Umaru.
Mai Zumbu.
Malam Umaru.
Mai Zumbu.
Malam Umaru Mai Zumbu, Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Malam Umaru Mai Zumbu, wane fata za ku yi mutanen duniya gaba ɗaya akan shigowar wannan watan na azumi?
Fatan alheri gaba ɗaya, muna fatan Ubangiji Allah shi ba kowa lahiya wanga azumi, a yi shi lahiya kuma a ƙare shi lahiya lau insha Allah.
Malam Umaru Mai Zumbu, ga shagon kunan tabarakallah da shadda kala-kala, iri-iri, samfari da yawa. Malam Umaru Mai Zumbu, ya yanayin shadda yake a kwanakin azumi ko kuma kwanakin da ake tunkarar sallah?
Alhamdulillah, ana saye ƙwarai. Kowa yana saye, yana ɗumka da saboda sallah. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, ana saye sosai. Alhamdulillah.
Kala kala shaddodi nawa gare ku?
To kala kala dai, akwai gezna, akwai haraiban, akwai ganila, akwai saka, duka dai kala kala akwai su.
Da yawa.
Da yawa.
To wace ce tafi dukansu tsada?
Gezna dai ta yi duka da ta yi kyawu, ita dai ce mutane suka saye.
Ita ce kuma mutane suka
Ita suka saye insha Allah.
To ba ku samun wuya haka wurin shigo da shadda, ko kuma wani irin matsaloli kuke samu wurin shigo da shadda ko kuma wurin kasuwancin nan naku na shadda?
Ba mu dai samun matsala wurin shigowa kai ko dai. Kaya suna zuwa lokacin da muka buƙata, duka suna zuwa.
To daga har ina kayan suke zo muku?
Gezna tana zakkuwa daga Cotonou, ita kuma Galila tana zakkuwa daga Mali, Isaka ita ana ɗauko ta daga Najeriya.
Mun gode Malam Umaru Mai Zumbu. Sai ku kasance ta da mu a kasuwar Grand Marché domin sauran tsarabobin da za mu zo muku da su. Ga mu a cikin shagon kekinan ɗinki, cewa da shagon ɗinki kenan, ga masu ɗinkin nan suna ta zuba aiki. Sai ku biyo mu masu kallon mu da sauraron mu, mu ji yaya ake gudanar da wannan aikin. Muna tare da wa?
Nasiru Abubakar.
Ban ji ba?
Nasiru Abubakar.
Nasiru Abubakar. Malam Nasiru, ga kanan kana ta zuba aiki, kana ta zuba aikin tela. Yaya yanayin yake a yanzu cikin azumi da sallah ta yi kusa?
Allah yake azumi, muna abin da muke fata alƙawarin ka da muka ɗauka, Allah ya ba mu niyyar cika shi. Dan ayyuka sun yawa gaskiya. Dan har yanzu dan muna nan muna ta amsa da muke ba mu liƙe ba sannan, amma nan zuwa gaba dai muna liƙewa.
Kenan a yanzu ma akwai waɗanda suka kawo ɗimuka domin sallah ko?
Eh, akwai ma da yawa ma.
Da yawa sosai.
Wallahi sosai ma da yawa akwai.
To ya za ka kwashe da su? Kana ganin za ka iya duk cika musu alkawali?
In Allah ya yarda, dan har dare ma muna aiki.
Har dare?
In mun sabka nan, in mun tai gida muna aiki. Akwai atelier gida muna aiki. Bari ma fa mun da muke fata dai Allah ya ba mu lafiya karewa.
To wani matsaloli kuke samu tare da masu kawo muku aiki?
To matsalar da muke samu dai, sai mutum ya kawo ƙarshen nan zuwa kaman kwana ya kusan kwana 5 haka ko kwana 10 ya saura, sai mutum ya kawo, mutum ya ce da Allah mutum ya yi mai. Ya mutum zai yi? Kawai dai sai mu yi hankuri, mu yi ƙoƙari dai mu amsa mu gani.
Ko kuma tana yiwuwa ko da kun san ba a samu ɗinkin ba kafin sallah, kuna iya karɓa?
A wallahi ba za mu karɓa ba.
Dan mutum ya zo ya ta zagin mutum saboda ɗumki bai kamata ba gaskiya. Mutum ya kare dai mutuncin shi.
Kamar kun yi shekara nawa kuna wannan aiki?
An demi trois.
Shekara 2003.
Allah.
Daga 2003 har zuwa 2015, kamar matsala ko saba alkawalin da kake gudu daga gare shi, ka yi da yawa ko kuma ya yanayi?
Mun dai kwatanta ma.
Kuna kwatantawa?
Allah ya
To Allah ya ba mu ikon katantawa, Allah ya ba mu ikon cika alkawali. Mu je tare da Malam
Tanko.
Malam Tanko, ga kanan kai ma tabarakallah sai yanka kake yi kana watsa aiki. Malam Tanko, ga mu kuma cikin azumi muna tunkarar sallah, yaya yanayin yake tare da kai kai?
Na yayin dai yanzu dai muna nan dai alhamdulillah dai, tun dai ana rai da lahiya kuma muna fata azumin shi kare lahiya, mu kare da kiliyar lahiya. Fatan da muka kenan, kun ba mu su mu saba mutane alƙawari. Yanzu dai abu gudana da yake da mu yanayin wuta dai da yake zahin gada ake yi sosai, ana yawan ɗauke wuta, kuma kaga ana yawan ɗauke wuta dole na sai mun yi taka tsantsan bisa aikin da muke yi.
Kamar a aikinku a ini ko a kwana nan kuke gama aiki haka na mutum kamili mai design ko kuma mai aiki a wuya?
Da aiki a wuya to muna iya kare cikin ini guda, yan guda, eh.
Yanzu kamar kun tara kala nawa na ɗinki a tunaninka?
To a tunanin ɗinki suna da yawa.
Wanda ka tara?
Eh, suna da yawa, tunda dai ba a'a ba sa adadin su ba mu da lisayi.
Zaguwa kawai kake kana?
Eh, muna ɗinka ba, eh.
To wani kira za ka yi ma sauran masu ɗinki waɗanda suka saba alkawali a karɓi kayan da an san ba su karewa kuma a karɓe su, wani kira ko kuma wani tsokaci za ka yi musu?
To kira dai da zamin mutum tsokaci guda na za mu yi, sai mu hatan dai mu kare da mutane lahiya, kuma mutum ya sa aikin mutum ba zai samu ba sai ya dakata kai ya amshe shi. Ka san kuma mutum ko ka ce mishi ba zai samu ba har dai ka amsa kenan, kaga in ma baka yi ba zai ganin ka sa mishi alƙawari, tunda ka bata mishi lokaci ka amsa ka aje. Mu yanzu hatan mu gudana da yake shi ne yanzu ka gani abin da muke so, mutum ya kamata a ce kahin dai yanzu nan 10 ga azumi mun kulle amsa aiki, ba mu amsa aikin kowa bakin da an ka ce ma azumi ya kai 10, in dai mutum ya san bai kawo ba ko ya kawo ba za mu karɓa ba, sabilin gudun saba alƙawari.
To wani fata za ka yi ma mutanen duniya gaba ɗaya kasancewa mu a cikin azumi yanzu?
To shi dai na dai Allah shi ba kowa lahiya, kuma Allah ya sa mu kare azumin cikin rai lahiya. Fatan shi fatan.
Godiya ta musamman zuwa gare ka masu kallonmu da sauraronmu, masu ɗinki kenan, masu biya ma mutane buƙatar su ta sa kaya a kwanakin sallah. Sai ku biyo mu ku sha sauran labarai.